Tun dai ranar 8 ga watan Fabrairu na shekarar 2015 ne hukumomin jihar Diffa suka ɗauki matakan hana wasu ayyukan da matasan ke dogara a kansu saboda dalilan tsaro, inda tun a wancan lokacin matasan jihar ta Difa suka shiga halin zulumi na rishin aikin yi, inda farko ma kamfanin man fetur ne ya fi ɗaukan matasa aiki, amma kuma ya maida mazauninsa a Damagaram, abin da ya ƙara rura wutar tashin hankalin Boko Haram. Ganin irin korafe-korafen da matasan ke yi da kuma girman buƙatar tallafa musu, yasa gwamnan jihar Diffa Isa Lamin ya rubuta wa ministan man fetur takardar buƙatar ganin kamfanin hakar man fetur da dangoginsa su dawo Difa, abinda ya sa shi ma ministan man fetur ya rubuta wa babban darakta mai kula da kamfanin CNPC ya maido ofishinsa Difa. Bayan haka shugaban majalisun jihar Diffa da sunan dukkanin shugabannin gundumomi da ma majalisun jiha suka rubuta takarda don neman kamfanin ya dawo Difa, sai dai har zuwa yau shiru kake ji. Akan haka ne matasan jihar Diffa suka nuna damuwarsu. Gama abin da wasu shugabannin matasan ke cewa.
Sunana Usman Ali. Sanin kanka ne, can kwanakin baya akan ba ɗaukan mu aiki mun tashi mun tada tarzoma wanda ya tada ma kowa hankali a ƙasar nan. To ba ma son ta kai mu ga har sai mun tada tarzoma nan gaba. Muna so a duba a gani wai su mutanen nan wa suka yi, hin ƙarhin gwamnati ne suka yi ko sun yi ƙarhin mutane ne? A nan garin akwai gwamna, akwai president na conseil regional, shugaban ƙasa ma zo ya kwana a nan. Su awa da za su ce busa ya kwana a nan, sun yi shugaban ƙasa ne ko sun yi gwamna ko sun yi president na conseil regional ko sun yi merorin mu da suke nan? Kenan wannan yake nuna ba wai tashin hankali ba ne hana su zuwa, a'a, diho ce busa su.
Matasa kullum kuka suke, suna ta ya za a dinga tona fetur a cikin jihar su, amma su ba doke su aiki, kullum wurin suke taya suna cin albarkacin mu sana'i. To kenan kiran da muke yi ma gwamnati, lalle wallahi gwamnati ta sake ɗiba mu da idon rahama.
Bincike da ya nuna cewa daga farkon wannan shekarar ta 2022 kawo yanzu, kimanin matasan jihar Diffa 3,000 suka yi rajistar neman aiki a ma'aikatar da ke kula da samar da aiki ta jihar Diffa, abin da ke nuna halin da rukunin matasa ke ciki a wannan yankin. Lawan Karimu, shugabar wannan ma'aikatan.
To muna samun korayi da yawa na suna ɗaukan ma'aikata ta wani tsari. Kinan da aikin da adda koyi a nan zai kamata a ɗauke a biyo a kawo shi nan mu gan shi. Misali ne zan baka, akwai matashin da ya ajiye takardun shi tun 2019, aka zo 2020 ba a kire shi ba, 2021 ba a kire shi ba, aka ƙara wata shekara ba a kire shi ba. Mu sai mu rasa abin da za mu gaya matasan nan.
Daga nasu wajen, kowane dubaru ne hukumomin jihar Diffa suke yi don ganin kamfanin man fetur da dangoginsa su dawo jihar ta Difa? Koroji Dala, shugaban majalisu na jihar Diffa.
Muna nan ga yi tare da gwamnan jiha duk iyaka ƙoƙarinmu don a kawo kamfanin na wanda suke ɗauka yara na aiki, masu recruitment kin a su na jiha su ɗauka yaran don mu samu.